أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan fili namu mai tarin albarka mai taken Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan fili din daga yanzu har zuwa lokacin da za mu karkare shiri din insha Allah. To alhamdulillah, babban bakonmu wanda yake gabatar da shi wannan shiri din, wata Sheikh Abdulrahman Adam, ya samu damar karasuwa cikin filin namu. Yanzu haka muna tare da shi. Akaram kallon, muna yi muku barka da karasuwa, fatan karasuwa lafiya. To masha Allah, sannun ku da hanya malam. To alhamdulillah. Jama'a masu kallon masu girma, a zaman da ya gabata malam ya yi magana, ko na ce mun shiga sabon maudu'in mu na hukumar shar'i da rabe-rabensa, wanda malam ya fara ambato mana guda biyu daga cikin shi rabe-rabe na hukumar shar'i. Akwai hukumar taklifi, sannan akwai hukumar wada'i, wanda malam ya yi bayanin su a wannan zaman da ya gabata. Muna fatan masu kallon mu za su gyara zama domin ci gaba da sauraron shi wannan bahasi ɗin daga bakin su malam insha Allah. To akram kallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron shi wannan karatu namu mai albarka insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata, mun tsaya a cikin maudu'in da malam ya sa wa suna taqsimul hukm ila taklifi wa wada'i, wanda yake so ya bayyana rabe-raben hukunci.
Na'am. Na'am.
Hukum a nan guri ɗin abi ma'ana hukumar shar'i, rabe-rabensa zuwa ga taklifi da wada'i, wanda a zaman da ya gabata yi mana ishara da nuni cewar shi dukkanin aikin da mukallafi zai kasance ya aikata, to zai kasance ba zai fita daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce ɗin guda biyar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ne abin da ya shafi wajibi da haramci da istihbabanci da karhanci da abin da ya shafi halacci, ibahanci kenan.
Ibhanci, na'am.
Ya ce saboda me aka kira wannan ayyuka ɗin, dukkan aiki ɗin da zai kasance zai yi ba zai wuce daga cikin waɗannan jerin waɗannan rabe-raben guda biyar ba.
Na'am.
Ya ce an kira su ne ko kuma an yi wannan rabe-raben ne sakamakon cewar shi wannan hukunci ɗin an sa masa hukuncin taklifi.
Na'am.
Ta yaya? Saboda me aka sa masa hukuncin taklifi? Ta yanda ya kasance shi hukuncin taklifi hukunci ne wanda yake kasancewa ana kallonsa da mahanga wadda ta kasance mu'tabara, a bar dogaro ko kuma a bar wadda take da mu'tabara, wadda ya kasance dukkanin wani aiki da mutum zai yi ko kuma wanda dukkan wani hukunci wanda yake da alaƙa da wani wanda aka kallafa wannan aiki ɗin, sai a ce masa kai tsaye a bashi umarni da ɗaya daga cikin waɗannan rabe-rabe ɗin guda biyar da muka ambata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sakamakon cewar kai tsaye, na'am, sakamakon cewar waɗannan ɗaya daga cikin hukunce-hukunce ɗin guda biyar da muka ambata kai tsaye duk aikin da yake da alaƙa da ɗaya daga cikinsu za a ce wannan mukallafi ɗin ko wannan mutumi ɗin ya yi in gurin yi ne, ya bari in gurin bari ne, sai aka kira shi da menene?
Watan shi yana da alaƙa kai tsaye. Na'am.
Taklifi. Bi ma'ana ma za an kallafa masa wani aiki kai tsaye wanda menene ake masa ishara da nuni ta hanyar wajabci ko haramci ko istihbabanci ko karhanci ko ibahanci da cewar ya yi wannan aiki ɗin da irin nau'in hukuncin da wannan aiki ɗin ya zo da shi, haka umarce shi, wanda wannan nau'in hukunci ɗin baya wuce wa'annan guda biyar ɗin da muka ambata.
Taklifi. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma duk wani aiki wanda ya kasance ba a Ba a umartar mutum kai tsaye da cewar yayi wannan aiki ɗin, shi ba a kiransa da hukunci na taklifi, ana kiransa da menene?
Na'am. Taklifi.
Hukunci wada'i.
Wada'i. Na'am.
Daga nan ne malaman usul, kamar yadda muka ambata a wancan sati ɗin, sai ya kasance sun raba hukunce-hukunce ɗin zuwa gida biyu, ta yadda ya kasance akwai al'ahkamu shar'iyya at-taklifiyya, wanda ita ce wanda ya kasance hukunce-hukunce wanda suka kasance suna da irtibati da ayyukan mukallafi kai tsaye, a ce masa yi, ta yadda za a bayyana masa aiki ɗin, a bayyana masa yadda zai aiki ɗin, sannan kuma a bayyana masa cewar wannan aiki ɗin kai tsaye kai ake so ka bashare shi, kuma ana umartar ka da cewar menene ka tashi da wannan aiki ɗin.
Na'am.
Wanda ya ce wa'annan ahkam ɗin, wanda shi wannan hukunci ɗin na taklifi, wa'ansu hukunce-hukunce ne guda biyar a cikinsa, wanda suka haɗa da wajabci da hurmanci da istihbabanci da karhanci da ibahanci, wanda dukkaninsu suna da irtibaɗi, suna da alaƙa ta kai tsaye da ayyukan mutum ko da ayyukan insan, wanda zai kasance a dukkanin mustawa ko kuma ab'ad na rayuwarsa zai kasance ba sa wuce ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin, wanda kuma suke zuwa ga shi mukallafi ɗin kai tsaye ko kuma ga shi mutumi ɗin kai tsaye.
Mutum. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ab'ad ɗin wanne yake nufi? Shine wannan guda uku ɗin da muka ambata a baya. Kamar wanne kenan? Kamar inda ya ce hurmanci, a ce shan giya haramun ne, ko kuma a ce sallah wajiba ce, ko kuma wajibi ne ka ciyar da waɗansu ɓangare na daga makusantanka, kamar abin da ya shafi mata, 'ya'ya, iyaye da makamantan ire-iren wannan.
Na'am. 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 Na'am.
Duka waɗannan hukunce-hukunce ne wanda ya kasance kai tsaye ake magana da shi wanda ake so ya tashi da wannan aiki ɗin.
Na'am.
Shi kuma wannan aiki ɗin zai kasance yana daga cikin ɗaya daga ɓangaren aƙsamu guda biyar ko rabe-rabe guda biyar waɗanda ya kasance na hukumar taklifi, shine wajabci kenan.
Taklifi. Na'am.
Wanda wannan kuma yana da alaƙar tsakanin bawa da mahaliccinsa. Wannan bu'ud na farko kenan, ɓangare na farko kenan wanda abu'at ɗin da ya kasance ya ambata mana.
Na'am.
Bu'ud na biyu ko kuma ɓangare na biyu shine kamar ya kasance halaccin ya kasance ibaha, halaccin ya kasance mutum yana iya raya wata ƙasa wanda zai iya mallakar ta, bisa bayanin da malam ya mana a baya.
Na'am.
Wanda wannan zai kasance yana da alaƙa tsakanin mutum da ɗabi'arsa, ko kuma da ɗabi'a da jawu da yanayi da yake rayuwa a ciki.
Na'am. Yanayin rayuwa a ciki.
Wanda kaga wannan ibaha ɗin ɗaya daga cikin aƙsamu guda biyar ne na hukumar takalifi, wanda ya kasance kai tsaye ake ba shi dama da halacci zuwa gare shi, shi kai tsaye in ya ga dama ya kasance menene ya raya wannan ƙasa ɗin, in duka cikin sharɗai sun cika sai ya kasance ya mallaki wannan ƙasa ɗin.
Ƙasa ɗin.
Kaga kai tsaye ya kasance yana da menene alaƙa da wannan hukunci ɗin, kai tsaye yake da alaƙa da wanda zai kasance ya aikata wannan aiki ɗin, wanda wannan aiki ɗin yake da alaƙa da wannan hukunci ɗin. Waye wannan wanda zai tashi da wannan aiki ɗin? Shine insan, wannan mukallafi ɗin.
Na'am.
Ɓangare na uku na ƙarshe shine wajabcin yin adalci tsakanin Hakim da waɗanda ya kasance sun kawo masa ƙara ko wanda zai yi musu hukunci, wanda za ka ga cewar alaƙa ce tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, wanda shi ma wannan wajabci ne wanda ya kasance ɗaya daga cikin ahkam guda biyar ko kuma aqsam na hukuncin taklifi guda biyar wanda ya kasance kai tsaye suke zuwa ga wanda zai tashi da wannan aiki ɗin, sakamakon wannan aiki ɗin ko kuma wannan hukunci ɗin yana da alaƙa da wannan aiki ɗin.
Hukunci. Na'am. Mutum.
To don haka wanda aka wajabta wa yin wannan aiki ɗin, za a aikin hukuncin aikin zai tafi kai tsaye zuwa gare shi ne, ba tare da wani samun menene shamaki ko samun labule tsakanin hukunci ɗin da aikin da yake da alaƙa da wannan hukunci ɗin da kuma wanda zai kasance ya bashar wannan aiki ɗin ko kuma ya tashi da wannan aiki ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan da wannan ma'ana ɗin shi yake bayyana, ko kuma wannan ma'ana ɗin ita take bayyana menene hukumar taklifi, wanda ya kasance ƙisim ne ko ɓangare ne na farko na hukumar shar'i, wanda yake da aksam guda biyar, wanda su ne wajabci da ibahanci da karhanci da hurma da ibahanci, wanda zai kasance aksam ne dukkansu su biyar ɗin na hukumar taklifi, wanda zai kasance duk ayyukan da mutum zai yi ba sa wuce ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin, kuma zai kasance kai tsaye suke ba sharar ko kuma ake umartar Wanda zai tashi da wannan aiki ɗin, ma damar ya kasance aiki ɗin yana da alaƙa da waɗannan abubuwa ɗin ko kuma waɗannan aksam ɗin guda biyar na menene na hukumar taklifi, na'am, na hukumar taklifi.
Hukunci. Na'am. Na'am. Guda biyar. Na'am. Kun taklifi. Na'am.
Wannan bayanin kusan ya gabata a zaman da ya kasance ya gabata.
Na'am.
Sai ismi na biyu na hukumar shar'i, wanda ya kasance malam ya ambaci cewar shi taksim na hukumar shar'i ya rabu zuwa guda biyu.
Na'am.
Na rabo na farko shine wanda ya kasance mun ambata, hukumar taklifi da aksam ɗin da suke ƙasansa.
Na'am. Na'am.
Sai kuma hukumar wada'i, wanda shine ya kasance waɗansu ayyuka ne waɗanda ya kasance ba kai tsaye ake umartar wanda zai tashi da wannan aiki ɗin ya kasance an ciye wannan aiki ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance shi hukumar al'ahkamu shar'iyya alwada'iyya yake cewa waɗansu hukunce-hukunce ne na shari'a waɗanda ya kasance suna da irtibati su ma da ayyukan mukallafi, amma ba kai tsaye ba.
Na'am. Ba kai tsaye ba. Na'am.
Suna da alaƙa da ayyukan da zai tashi da su, amma ba kai tsaye za a ce yi wannan aiki ɗin ba.
Na'am.
Kamar yadda ya kasance kai tsaye za a ce a hukumar taklifi a ce yi sallah, kai tsaye za a ce kar a sha giya, kai tsaye za a ce akwai ibahancin raya ƙasa, kai tsaye za a ce wajabcin adalci, kai tsaye za a ce wajabcin ciyarwa ga waɗansu daga cikin makusanta.
Sallah. Na'am. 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 Na'am.
Amma shi wannan irtibati ɗin ba irtibati ne menene na kai tsaye ba mubashar ga wanda zai tashi da wannan aiki ɗin.
Na kai tsaye ba. Na'am.
Na'am, shi wannan hukum ɗin yana farawa ne, yana shar'antuwa ne ko kuma yana samuwa ne idan ya kasance an samar da wani irtibati tsakanin waɗansu abubuwa ko kuma wani yanayi ko tsakanin waɗansu mutane a ƙarƙashin ko a ƙarƙashin inuwar waɗansu sharaɗai waɗanda in sun cika sai ya kasance wannan hukumar shar'i ɗin ko kuma afwan wannan hukumar wada'i ɗin ya samu.
Wada'i. Na'am.
Wanda idan yana samuwa sai kuma ya kasance menene a gefensa hukumar taklifi zai zo.
Na'am.
Shi hukumar wada'i yana samuwa to a gefensa menene hukumar taklifi zai zo.
Na'am.
Saɓanin shi hukumar taklifi shi akan kansa shi kaɗai menene yake samuwa babu hukumar wada'i a gefensa.
Shi. Na'am. Na'am.
Amma shi menene kai tsaye ake magana menene da mukallafi.
Na'am.
Amma shi hukumar wada'i ba kai tsaye ake magana da mukallafi ba, bal ma ba shi da alaka da menene af'al ɗin mukallafi ta kai tsaye, ba shi da irtibati na kai tsaye da menene af'al ɗin mukallafi, af'al ɗin insan.
Na'am. Na'am.
Amma idan ya kasance ya samu to dole ya kasance menene a gefensa akwai hukumar taklifi.
Na'am.
Sannan ta yaya yake samuwa? Yana samuwa ne idan ya kasance an samar da waɗansu shurut ko kuma wata mu'amala ta samu ko wata alaƙa ta samu a ƙarƙashin waɗansu shurut in sun cika sai ya kasance yanzu wannan hukumar wada'i ya samu kenan.
Na'am.
Ta yaya? Kamar yadda zai ba mu misali, ta yadda yake cewa idan har ya kasance an samar da wata alaƙa tsakanin mutum da mutum wanda zai ba da wani shakali wanda yake da alaƙa da menene zatinsu a ƙarƙashin waɗansu shurut ko ƙuyud ko waɗansu ƙawa'id, to sai kasance hukumar menene da hukumar wada'i ya samu.
Na'am. Wada'i.
Kamar yaya?
Na'am.
Kamar abin da ya shafi ahkam na zaujiyya.
Na'am.
Ta yadda ya kasance shi wannan ahkam ɗin na zaujiyya ba shi da alaƙa da af'al ɗin mukallaf na kai tsaye.
Na'am.
Ba in ta yaya? Ta yadda ba inda za a ce ya aure
Watan sai mutum ya yi auren sannan yake hawa kansa.
ko a santum sai ya hau kansa, ko kuma idan da sharaɗin in ya cika dukkanin sharaɗai, ba inda za a ce ya aure ko kuma ba inda za a ce ka mallaki wannan abin ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka kenan ba kai tsaye yake da alaƙa da menene ayyukan mukallafi ba.
Mukallafi ba.
Amma idan ya kasance ya samu to sai a ce hukumar menene hukumar wada'i ya samu.
Wada'i. Na'am.
Ta yadda ya kasance, amma idan ya kasance hukunce-hukunce ɗin na hukumar wada'i sun tattaru sun cika a ƙarƙashin waɗansu ƙawa'id da manahij waɗanda ya kasance shari'a ta samar, wanda ake so a samar da alaƙa tsakanin namiji da mace, to sai a ce yanzu wannan hukumar wada'i ya samu sakamakon cewar yanzu an samar da wanda yake da alaƙa afuwan da zaujiyya, sakamakon cewar dukkanin shurut na zaujiyya sun cika waɗanda ya kasance sun samar da wannan alaƙa ɗin wadda ta kasance wada'iyya, wadda take fitar da hukunci na wada'i tsakanin mace da namiji.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Shine kamar abin da ya shafi ya kasance an samu siga, an samu sadaki ko wani abu da sauran shurut wa'yansu makamantan ire-iren wannan.
Na'am.
Sai a ce yanzu menene hukumul wada'i yanzu ya samu wanda ya kasance tsakanin menene, tsakanin mace da namiji.
Da namiji.
Ta mai saboda me aka kira shi wada'i? Saboda yanzu sai da wa'yansu shurut suka cika aka samar da wani yanayi wa'anda ya kasance wa'annan shurut ɗin an saka su ne domin samar da wa'annan yanayi ɗin, sai aka kira shi da menene hukumul wada'i.
Na'am. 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 Wada'i.
Amma yana samuwa sai aka ce sai ya kasance akwai wa'ansu majmu'a na hukum na taklifi wanda zai kasance sun lazimci wannan hukumul wada'i ɗin.
Wada'i ɗin. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda har malamai suka ce babu wani bamban, babu wani, babu, akwai alaƙa, babu, ba za a iya raba hukumul wada'i da hukumul taklifi ba.
Da ko taklifi ba.
Ta yadda suka ce hankali yana hukunta lazamtar hukumul wada'i zuwa hukumul taklifi.
Na'am. Taklifi. Na'am.
Ta yadda ya kasance malaman usul suka ce innal hukmal wada'i yulazimul hukmat taklifi. Shi haƙiƙa hukunci na wada'i yana lazimtar hukunci na taklifi.
Hukumar taklifi. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance ma damar ya kasance hukumul wada'i ya samu yanzu, to dole a gefensa bisa misalsalan da za su zo nan gaba a samar da hukumul menene taklifi.
Taklifi.
Amma bambancin hukumul wada'i da hukumul taklifi zuwa yanzu abin da za mu fahimta shine shi hukumul taklifi kai tsaye ake yin magana da menene mukallafi, amma shi hukumul wada'i ba kai tsaye ake yi ba.
Da taklifi kai tsaye ne. Na'am. Na'am.
Amma idan ya kasance an samar da shi sakamakon cikar wa'ansu sharaɗai da wa'ansu ƙuyud da wa'ansu ƙa'idoji, sai ya kasance yanzu menene ya samu, amma dole ya kasance a gefensa ko a bayansa ko a tare da shi ya kasance akwai menene hukumar takalifi.
Sharuɗa a bayansa, a gefensa. Na'am. Hukumar taklifi. Na'am.
Misali kamar abin da ya shafi zaujiya, yake cewa hukumar shar'i ne, hukunci ne na shari'a wada'i.
Na'am.
Amma menene ya ce dole akwai menene a gefensa ahkam taklifiya wadda ta kasance tana da irtibabi da waɗannan masu auratayya ɗin guda biyu, bi ma'ana namiji da matar tasa. Ta yaya? Ta yadda ya kasance ce akwai wajabci na ciyarwa akan wa, akan shi zauj ɗin wanda zai kasance ya ciyar da matarsa. Wanda kaga ai ba kai tsaye aka ce ya aure ba, amma daga lokacin da ya aure sai a ce to yanzu kai tsaye wajibi ne ka ciyar da ita wannan mata ɗin.
Haka ne. Ce da na'am.
Kamar yadda ya kasance akwai wajabci na yin ɗa'a ga ita matar ga mijinta. Kaga ai ba cewa aka yi aure ba, ba a ce wance auruwa na ba.
Na'am.
Ta yadda ya kasance kaga ba mubashir ba ne, ba kai tsaye ba ne.
Na'am.
Hukumul wada'i ne da sharaɗai suka cika sai aka ce yanzu wance matar wane ce, wane mijin wance ne.
Na'am. Na'am.
Amma kaga hukumul wada'i yanzu ya samu.
Na'am.
Amma yana samuwa shine wancan kauli din na malamai wanda malaman usul da suke cewa haƙiƙa hukumul wada'i yana lazimtar hukumar taklifi.
Na'am.
Yana samuwa sai aka ce yanzu wane wajibi ne ka ciyar da wance, wance wajibi ne ki yi wa wane da'a ko ki masa biyayya.
Wajibi ne biyayya. Na'am.
Yake cewa izuwa nan guri ɗin wajabci a nan guri ɗin shine hukunci na taklifi wanda ya kasance ya samu daga wujudi na hukunci na samuwa na hukunci na wada'i. Wajabci ɗin a nan guri ɗin wanda aka ce wajibi ne a ciyar, namiji ya ciyar da mace ko kuma wajibi ne mace ta yi mijinta ɗa'a, wannan wajabci ɗin wani irin nau'in wajabci ne? Wajabci ne na hukumi na taklifi.
Na'am.
Tunda saboda me ya zama na taklifi? Ta yadda ya kasance kai tsaye ake magana da mijin cewar ka ciyar da wannan mata ɗin, kai tsaye ake magana da wannan mata na cewar ki yi wa wannan mijin naki ɗa'a.
Na'am. Biyayya. Na'am.
Amma kaga kafin su yi aure babu wannan hukunci ɗin, ba a kai tsaye an samar da haka ɗin ba.
Babu wannan, babu wannan kalma. Na'am.
Amma daga lokacin da ya kasance sun yi aure, bi ma'ana maza sun samar da hukumul wada'i, to sai hukumar takalifi ya zo kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya kasance a can baya mun ambaci hukumar takalifi a kan kansa na cewar kai tsaye wajibi ne mutum ya yi sallah, kai tsaye kar ya sha giya, kai tsaye dole a samar da adalci.
Na'am. Na'am.
Shi a kan kansa lokacin da ya kasance shi bima huwa huwa ake magana ba tare da cewar akwai hukumar taklifi, hukumar wada'i a gefensa ba.
Na'am. Wada'i ba. Na'am.
To amma yanzu da ya kasance an samar da hukumar wada'i a ɓangare na kism na biyu kenan na rabe-raben hukumar shar'i, Ana samar da hukumul wada'i, to dole ya kasance a gefensa akwai menene?
Hukum shar'i. Na'am.
Hukumar taklifi.
Hukumar taklifi.
Sai yake cewa don haka sai ya ce shi wannan hukumul wada'i, wannan wajabci din na ciyarwa da wajabci na yin ta'a, hukumar taklifi ne wanda ya kasance ya samu asali ne akan a nan guri din, ba akan kansa aka samar da shi ba, face sai sakamakon an samar da menene? Hukumul wada'i. Da ya ce da ba don samuwar hukumul wada'i ba lama ta haƙƙaƙa, da ba don samuwar hukumul wada'i ba shi wannan hukumar taklifi din ba zai haƙƙaƙu ba a nan guri din.
Taklifi ɗin? Na'am.
Saboda menene? Kamar a irin wannan guri din ba shi da maudu'iyya. Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda in babu hukumul wada'i ba ta menene? Hukumar takalifi ba zai zo ba.
Ba zai zo ba.
Saboda shi hukumul wada'i daman kamar yadda muka ambata ba cewa ake yi ba.
Na'am.
Amma idan kuma fa ka yi bisa shurut da
Wasu na'am. Suka haɗa shi. Na'am.
suka cika domin samar da hukumar wada'i ɗin nan, to lalle kuwa hukumar takalifi zai kasance ya zo masa, ya zo a gefensa.
Wada'i. Na'am. Na'am.
Yake cewa da ba don samuwar hukumar wada'i ba, da shi hukumar takalifi bai mene a irin nan guri din ba zai haƙƙaƙu ba. Yake cewa a wannan misalin da muka bayar abin da yake da alaƙa da namiji kenan. Yake cewa haka ma abin da yake da irtibati da ita mata ɗin, na cewar a nan guri ɗin akwai hukumar taklifi wanda ya kasance ya samu ne sakamakon wannan alaƙa ta zaujiya ɗin. Menene wannan hukumar taklifi ɗin? Shine wajabcin yi wa mijin nan naki ɗa'a. Ta yaya ya samu shi wannan hukumar taklifi ɗin? Ko kuma ta yaya ya kasance ya zama hukumar taklifi? Ta yadda ya kasance kai tsaye aka ce wanci yi wa mijinki ɗa'a.
Na'am.
To amma ta yaya ya kasance an samar da wannan hukumar taklifi ɗin? An samar da shi ne sakamakon alaƙa zaujiya wadda ta kasance ta samu tsakanin wannan wadda ake umarta ta yi wa mijinta ɗa'a, wa kenan? Matarsa ma zauja ɗin.
Mata. Na'am.
Sakamakon an samar da alaƙa ta zaujiya tsakaninta da wannan miji ɗin. Bi ma'ana ma za an samar da hukumul wada'i.
Na'am.
To sai ya kasance yanzu wannan hukumar taklifi ɗin ya samu asali ne sakamakon hukumul wada'i.
Wada'i. Na'am.
Wannan misali na farko kenan. Ya ƙara ba mu wani misali ɗin domin dai mu gane bambanci tsakanin hukumul taklifi da hukumul wada'i da alaƙar da take tsakaninsu, wanda natija ɗin za mu yi bayanin ta a nan gaba, meye duka natijar wannan bayanin da yake so yayi.
Tsakaninsu. Na'am.
Misali na gaba da ya bayar shine almulkiya, shine mallakar wani abu. Kai tsaye Malam Yahaya ba za a ce wane dole ka mallaki wannan abun ba.
Na'am.
Ta hanyar shari'a, kamar ta hanyar, kamar da muka ba da misali, ta hanyar mutum ko a mai sadaka ko a ba shi hiba, a mai kyauta, ko ya ta hanyar saye da sayarwa ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Kai tsaye Malam Yahaya ba a cewa yi saye da sayarwa, ko kuma a'a karɓi wannan kyauta ɗin, ko kuma karɓi wannan sadaka ɗin, kai tsaye ba a wannan.
Haka ne.
Kaga kenan ba hukumar taklifi ba ne.
Na'am.
Amma idan sai yake cewa shi ita mulkiya hukumul wada'i ce, hukumar shar'i ce wadda ta kasance wada'i.
Na'am.
Ta yadda ya kasance ba ta da alaƙa, ba ta da irtibati na kai tsaye da ayyukan mukallafi. Bi ma'ana ma za ba ta da alaƙar da za a ce yi ko kuma ka bari kai tsaye ibtida'an a farkonta.
Na'am.
Sai yake cewa amma a gefenta akwai ahkam wanda suka kasance na taklifi.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance yake ba da misalin rashin sihanci, rashin ingancin tasarrufi a cikin amwal ko kuma dukiya ta wani ba tare da menene yardarsa ba ko kuma amincewarsa ba.
Inganci. Na'am. Na'am.
Lokacin da ya kasance mutum ya samu dukiya wanda kaga da hukumul wada'i ya same ta, ba kai tsaye ya kasance an ce masa yi kaza ba ko mallaki kaza ba ko wani abu makamancin haka ba.
Na'am.
Amma daga lokacin da ya kasance ya mallake ta, kaga hukumul wada'i menene ya haƙaƙu.
Na'am.
To dole ya kasance hukumar taklifi shi ma ya haƙaƙu a nan guri ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance yanzu kai tsaye za a yi magana da waninsa na cewar ba ka da haƙƙi kai tasarrufi a cikin wannan dukiya ɗin.
Na'am.
Sai da menene? Sai da yardarsa. Ko ka ya kasance ko mutum ya ɗauke ta yana kallo ya kasance ya yi tasarrufi da ita, bi ma'ana ghasab kenan.
Na'am.
Ba yanda zai da shi, ko dan ya fi ƙarfinsa, ko yana jin nauyinsa, ko ba zai iya masa magana ba, ko wani abu makamancin haka, da dukkanin illa wadda za ta hukunta wannan cewar yana yi masa yana yin tasarrufi ghasab.
Na'am.
To bai inganta ya kasance ya yi irin wannan menene mu'amalar da dukiyar da ya kasance ba tasa ba ce, ta waninsa ce wadda ya kasance ya mallake ta da menene da hukumul wada'i.
Na'am.
Shi kuma akan kansa yanzu hukumar taklifi kai tsaye menene yake ba shararsa, yake da irtibati menene da ayyukansa, cewar kakka yi tasarrufi, kakka yi mu'amala da wannan dukiya din Ma damar shi bai ba da izini, mai ita bai ba da izini ko kuma ya amince ba.
Da shi. Na'am. Dukiyar. Na'am.
Ƙari akan haka, ko kuma ya kasance wani tasarrufi wanda ya kasance na sariƙa, wanda in ya kasance dukkanin anwa, akwai bambanci tsakanin sariƙa, sata wa iyazu billah, da abin da ya shafi menene ghasab, ƙwace, ko kuma mutum yana gani ba yanda zai yi.
Sata, na'am. Kasau, ƙwace.
Saboda ita sariƙa sai waɗansu shurut sun cika tukunna sannan zai amshi sunan menene wannan sariƙa ce.
Na'am.
To ko sariƙa ko ghasab ko ghish ko wani abu makamancin haka, mutum ba shi da yancin da walwalar ya kasance ya yi tasarrufi da dukiyar wani bayan ta haƙaƙu da hukumar shar'i alwada'i cewar yanzu wannan mallakin wani ne.
Na'am.
To dole ya kasance hukumar taklifi zai zo kai tsaye wanda zai yinka magana da waɗansu waɗanda ya kasance za su iya mu'amala da wannan dukiya ɗin, a ce ba zai yiwu ku yi mu'amala da wannan dukiya ɗin ba face sai da menene, sai da izininsa.
Izini. Na'am.
Ya ci gaba da cewa haka ma a dukkanin sauran abubuwa waɗanda ya kasance shari'a ta ba da ‘yanci da walwala tare da bayyana hukunci na yadda zai kasance an yi mu'amala da dukiya ko wani abubuwa waɗanda ya kasance suna da alaƙa da wani wanda ba mai shi ba. To shi wanda mai shi wanda ba nasa ɗin ne ba, to dole ba zai yi mu'amala da wannan dukiya ɗin ba face sai ya kasance ta hanyar da shari'a ta bayyana kuma ta yadda ta bayyana menene hukuncinta, cewar menene sai ta hanyar da ya kasance shi mai ita ya yarda ko kuma ya amince.
Na'am.
Wannan kaga hukunci shar'i, hukunci ne shar'i taklifi wanda ya kasance kai tsaye ake magana da wanda yake so ya tasarrufi da menene da wannan dukiya ɗin.
Na'am.
Ta yadda ya kasance yana da alaƙa da irtibaɗi da aikin da yake so ya tashi da shi. Me aikin da yake so ya tashi da shi shine ya yi mu'amala, yana so ya tasarrufi da wannan dukiya ɗin.
Na'am.
Amma ta yaya ya kasance an samar da wannan hukumar taklifi ɗin? An samar da shi ne sakamakon hukumar wada'i ya gabace shi.
Na'am.
Shine milkiyar da ya kasance waninsa ya kasance yanzu ya mallaki wannan dukiya ɗin ta hanyar gado ne ko saye da sayarwa ne ko kyauta ne ko hiba ce ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
A ƙarshe yake cewa shi hukumar shar'i ya rabu zuwa hukumar taklifi wanda ya kasance yana da irtibatsi da ayyukan mukallafi na kai tsaye kamar yadda muka ambata, na cewar zai bayyana masa hukunci ɗin kuma ya bayyana masa yadda zai aikata da hukunci ɗin, kuma ya kasance yana da alaƙa da menene hayat ɗin shi, rayuwar shi wanda zai tashi da wannan aiki ɗin, da yadda za a ce masa ya yi ko kuma ya bari, kuma wannan yi ɗin ko na wajabci ko kuma na istihbabanci ko na ibahanci, ko kuma bari ɗin na haramci ko kuma na karhanci.
Na'am. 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 Shin ko kuma ya bari, na'am. Karhanci, na'am.
Wanda ya ce yana da alaƙa da wa'annan aksam ɗin guda biyar kamar yadda muka ambata.
Na'am.
Sannan kuma ƙismi na biyu shine abin da ya shafi menene hukumul wada'i, wanda ya ce shi wannan ba shi da alaƙa ta kai tsaye da ayyukan mukallafi mubashar, ba shi da alaƙa ta kai tsaye.
Na'am. Ta kai tsaye, na'am.
Amma idan ya kasance an samar da shi, to dole ya kasance a gefensa akwai menene hukumar taklifi, ta yadda zai kasance akwai waɗansu nauyiyyuka waɗanda ya kasance shari'a ta zo da su kuma ta koyar da yadda za a yi, ta bayyana hukuncinsu wanda ya zama wajibi menene ya tashi da su, ko ɓangaren wajabci ko ɓangaren karhanci ko ɓangaren istihbabanci ko haramci ko ibahanci.
Na'am. Na'am.
Wanda mulaha abu na ƙarshe a abin da ya shafi hukumar taklifi, hukumar wada'i.
Na'am.
Duk inda aka ce Malam Yahaya wannan hukumar wada'i ne, to zai kasance daga lokacin da ake so a haƙaƙar da shi ta hanyar da zai kasance an cika dukkanin sharaɗai, kamar abin da muka ambaci zaujiya, alaƙa ta zaujiya tsakanin namiji da mace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta yaya za a haƙaƙar da shi? Ta hanyar dukkanin shuruɗ su cika, kamar sadaki da abin da ya shafi siga da dukkanin shuruɗ in sun cika. A nan ɓangare ɗin ba a ambata haramci ko wajabci ko wani abu makamancin haka a cikin hukumul wada'i.
Na'am.
Me ake ambata? Sihhanci da butlananci.
Na'am.
Cewar wannan abin ya inganta ko kuma a'a wannan abin bai inganta ba, menene ɓatacce ne.
Inganta. Na'am.
Wannan yana daga cikin bambanci ɗin da za mu iya ganewa tsakanin menene hukumar taklifi da wada'i.
Da wada'i. Na'am.
A taƙaice ko kuma mu lakhase gabaki ɗaya shi wannan bahasi ɗin.
Shi wannan bahasi. Na'am.
Na farko mu fahimci cewar muna da hukumar shar'i.
Wanda muka ambaci ta'arifinsa a baya na cewar shi ne wani tashri' wanda yake zuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya nazzama, ya tsara rayuwar ɗan adam.
Ɗan adam. Na'am.
Kaga hukumar shar'i kenan ko?
Na'am.
Hukumar shar'i nan ya rabe zuwa gida biyu, akwai taklifi, akwai wada'i.
Wada'i.
Hukumar taklifi, saboda me aka kira shi hukumar taklifi? Sakamakon cewar yana da alaƙa da ayyukan da ake so mukallafi ya tashi da wannan aiki ɗin kai tsaye, a ce masa yi wannan abun ko kuma bar wannan abu ɗin, wanda yake da rabe-rabe guda biyar, ko dai wajabci ko haramci ko istihbabanci ko karhanci ko ibahanci.
Na'am. Na'am.
Dukkanin ayyukan da mutum zai yi ba sa wuce wa'annan, ba sa wuce ɗaya daga cikin wa'annan guda biyar ɗin.
Guda biyar. Na'am.
Sai kuma abin da ya shafi menene hukumul wada'i, wanda ya kasance shi ba kai tsaye yake da alaƙa da ayyukan mukallafi ba, amma idan ya yi bisa dukkanin sharaɗai waɗanda ya kasance shari'a ta ambace su, to sai ya kasance dole ya kasance a gefensa akwai hukumar taklifi.
Na'am.
Ta yadda ya kasance shi wannan hukumar taklifi din ba kai tsaye ake yin magana da mukallafi ba, amma ma damar ya kasance an samar da hukumar wada'i, to dole ya kasance akwai hukumar taklifi a gefensa.
Na'am.
Kaga bambanci na farko da za mu fahimta kenan, shi ba hukumar taklifi akan kansa baya lazamtar menene hukumar wada'i, amma shi hukumar wada'i yana lazamtar hukumar taklifi.
Na'am. Hukumar taklifi. Na'am.
Ta yadda ya kasance ya ba mu misalsalai na cewar menene zaujiya da mulkiya da abin da ya kama da irin wannan, wanda ya kasance duka kasmi ne wanda yake zuwa menene a hukumar wada'i.
Na'am.
Ƙari akan haka, mun gane bambanci, mun gane ta'arifansu, sannan kuma da bambanci na farko da yake tsakaninsu na cewar hukumar wada'i shi baya lazamtar hukumar taklifi, amma hukumar taklifi yana lazamtar hukumar wada'i.
Na'am. Taklifi. Hukumar wada'i. Na'am.
Ƙari akan haka cewar shi hukumar wada'i baya da haramci da karhanci da makamantar irin wannan, yana da sihhanci menene da ibahanci ne.
Na'am. Ko na'am.
Cewa afwan, sihhanci da butlaninci, cewar wannan abin ko dai ya kasance daidai ko kuma ya kasance menene ba daidai ba.
Ko butlan. Na'am. To
Ta yaya a cikin wannan shurut da quyud din da hanyoyin da ake haƙaƙar da shi, in ya kasance wasu ba su cika ba ko ba a yi su daidai ba ko na makamancin haka, sai a ce wannan batil ne. In kuma ya kasance sun cika, sai a ce yanzu wannan sahihi ne.
sahih. To insha Allah akaran kalla za mu ɗan je mu huta, idan mu dawo sai ya zanto mun ɗaura.
Afwan. Khairan insha Allah.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan dai kuna jin daɗin wannan bahasi ɗin kuma kuna tare da mu insha Allah. Da fatan za mu je hutu na rabin lokaci. Muna To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci, da fatan an sha hutu lafiya. To kada dai ku manta, malam yana mana bayani ne nan dangane da maudu'inmu na hukumar shar'i, wanda da fatan kuna tare da mu kuma za ku ci gaba da biyo mu a cikin shi wannan bahasi namu mai tarin muhimmanci. To haka kalla za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da shi wannan karatu namu mai albarka.
Malam Yahaya, kafin mu je ga maudu'i na gaba wanda shi ne rabe-raben shi hukumar taklifi ɗin, mu gansu, mu ga kuma ma'anoninsu da kuma misalsalansu.
Na'am. Na'am. Ma'ana nan duk an mana matashiya ne za mu ce.
Eh, amma akan abin da ya shafi hukumar taklifi ba za mu ci gaba da magana akai.
Na'am.
Amma kafin mu je gaba ta gaba, tunda malam ya gama da wannan gaba ɗin, daga cikin hikimomin sanin irin wannan hukunci ɗin da rabe-rabensa da nau'insa da makamantan irin wannan shine ko ba komai ya kasance mu da masu sauraron mu mu san me ya hau kanmu, sannan mu san in yana da anwa, yana da rabe-rabe kuma aksam, duk ya kasance mutum ya kasance ya san wannan, ko da ijmali ne, ko da ya kasance ilimi ne na a dunkule, ba na'am, ba filla-filla ba.
Na'am. Na'am. A dunƙule, na'am. Ba filla filla ba. Na'am.
Wannan zai kasance ya zama masa wata ƙofa na cewar duk abin da zai yi zai ga cewar shi wannan abin a wane ɓangare yake, menene mahangar shari'a a kai, ta yadda zai kasance in ya san ya tambayi kansa mene na mene, in ya san cewar menene mahangar shari'a a kai, ko kuma yana so ya san menene mahangar shari'a a kai, kaga dole zai kasance lazimin haka ya san shi wannan abin, ya san aqsam ɗinsa, ya san rabe-rabensa, ya san duk abin da yake menene ta'allakuwa da wannan abin, domin ya kasance ya san shi bisa basira.
Shin ana magana da ni ne kai tsaye ko kuma misali? Na'am. Na'am.
Don haka zai aikata shi bisa basira, zai yi shi kamar yadda ya kasance shari'a ta zo da shi, ta yi umarni, domin idan ya yi yadda ya kasance an umarce shi, to ya san yanzu yana da itmi'inani da nutsuwar cewar ya sauke abin da ya hau kansa.
Da natsuwa, na'am. Kansa, na'am.
Na'am, A waɗansu gurare ɗin wannan iya wannan ba yana nufin cewar wai mutum zai wadatu da wannan ba ne ko wani abu makamancin haka, ko ba zai koma ya tambaya ba, ko ya koma ya karatu, ko ya tambayi malamai ko wani abu makamancin haka ba. A'a, ba haka ake nufi ba. A wannan zai kasance masa bi misali kamar mabuɗi ne, kamar wani abu ne na farko, kamar wani abu ne wanda ya kasance ya sa shi a cikin zihininsa, kamar wani abu ne wanda ake so ya lazimce shi a koda yaushe, ta yadda zai kasance yana mu'amala da shi a cikin dukkanin tasarrufat ɗinsa, yana cikin tunaninsa, ta yadda idan ya kasance ya zama ya tabbatu a cikin tunaninsa, ta yadda zai bayyanu a cikin ayyukansa da mu'amalolinsa, abin da yake da alaƙa da gaban jikinsa, to hakan zai saka shi ya kasance yana da tarhizi, yana da hudurar zihin a kowane lokaci.
Na'am. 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 Ko da yaushe, na'am.
Dukkan abin da zai ga menene mahangar shari'a a cikin wannan al'amari ɗin da zan yi, sawa'un abin da yake kamar yadda malam ya ambata mana ne, abin da yake tsakaninsa da mahaliccinsa ne, ko kuma tsakaninsa da yanayi ne da ɗabi'ar inda yake zaune ne, ko kuma abin da yake tsakaninsa da sauran menene mutane ne.
Na'am.
Wa'annan mutane ɗin abin da ya shafi maƙotansa ne, iyayensa ne, 'ya'yansa ne, malamansa ne, abokan sana'arsa ne, abokan tafiyarsa ne, inda yake aiki ne, ko ma wani irin mutane ne yake mu'amala da su, ya san cewar menene mahangar shari'a a dukkanin waɗannan alaƙoƙin da ya kasance yana yi, yana mu'amala da waɗannan mutane ɗin. A saman su yake, a ƙasan su yake, mustawarsu ɗaya, duka ya kasance ya san menene mahangar shari'a a dukkanin waɗannan ayyukan ko kuma wannan alaƙar da take tsakaninsa da sauran mutane ɗin.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi ɗabi'a, shi ma ya kasance ya san misali gida ne da shi, fili ne da shi, gona ce da shi, abin da ya shafi ƙasa kenan, a'a nau'i ne na yanayi, iska ce ko wani abu makamancin haka, dukka akwai mahangar shari'a a kai. Sannan kuma in abin da ya shafi tsakaninsa ne da mahaliccinsa, dukkan abin da zai tashi da shi wajen abin da ya shafi inda aka ce ibada ne ko mu'amala ne, inda aka wajabta masa ne ko aka haramta masa ne ko wani abu makamancin haka, ya san menene mahangar shari'a a ciki.
Na'am.
Duka waɗannan abubuwa ɗin zai kasance ba sa wuce ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin guda biyar. Shine ko dai ya kasance haramun ne, ko ya kasance halal ne, wajibi ne afwan, ko kuma ya kasance akwai ibaha ne, bi ma'ana an ba shi damar haka, ko ya kasance karhanci ne ko kuma ibahanci ne, wanda za mu yi maganar duka waɗannan guda biyar ɗin a nan gaba.
Na'am.
Wanda dukkanin abin da zai yi a cikin wa'ancan aksam ɗin guda uku, tsakaninsa da Allah da ɗabi'a da sauran 'yan adam wanda suke rayuwa tare, baya wuce waɗannan aksam ɗin na takalifi guda biyar.
Na'am.
Sannan kuma idan ya kasance ba na kai tsaye ba ne, bi ma'ana ma za wada'i ne, sai ta inda ba cewa aka yi wane yi abu kaza ba, amma shari'a ta ba shi dama ya yi, to ma damar ya yi ɗin, to zai kasance ya san fa akwai waɗansu takalifi da ya hau kansa wanda zai kasance mubashir ana so ya yi, ma damar yana so ya kasance wannan abin da ya yi.
Wada'i ne. Yi kaza. Na'am.
Na'am, rashin akwai wata mulahaza a nan guri ɗin Malam Yahaya, hukumul wada'i wanda ya kasance a gefensa akwai hukumar takalifi, ba fata ake yi ba, amma rashin sauke hukumar taklifi wanda yake gefen hukumar wada'i baya tasiri akan hukumar wada'i din na cewar ko yayi ko kar yayi, ko ya ingantu ko bai ingantu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Hukumar wada'i yana ingantuwa, amma rashin aikata hukumar taklifi baya tasiri gurin rashin ingantuwa ko rashin ingantuwa ko rashin ingantuwar hukumar wada'i.
Na'am.
Kamar yanzu mu kaddara auratayya, idan ya kasance duka sharaɗai sun cika, sai aka ce wannan auratayya din menene ta inganta, bi ma'ana sahihiya ce, kaga ba batila ba ce.
Na'am. Sun cika. Na'am. Na'am.
To kaga a gefen ta zai kasance akwai wani hukumar taklifi wanda ya hau kansa ko kanta, ita matar ko miji din.
Na'am. Na'am.
To a nan guri din dole mutum a irin bayanin da malam yake yi, dole mutum ya san cewar ma in ya haƙƙaƙar da hukumar wada'i, to a gefensa akwai hukumar taklifin da dole sai ya tashi da shi, ko wajabci ko haramci ko wani ɗaya daga cikin aksam ɗin hukumar taklifi, wanda idan bai tashi da shi ba zai kasance menene akwai zunubi a kansa, in kuma ya tashi da shi zai kasance ya sauke wazifarsa, in akwai lada zai kasance menene an ba shi wannan sakamako ɗin.
Na'am. Na'am. Ya sami lada.
Amma idan ya kasance ya ki tashi da inda aka ce ya tashi, ko kuma ya yi abin da aka ce kar ya yi, wa iyaz billah ya aikata laifi, amma kuma ba shi da alaƙa, ba shi da tasiri akan hukumar wada'i ɗin nan, ko lalace ko yana da matsala ko wani abu makamancin haka, wannan a mahallinsa yake har yanzu yana nan ingantacce ne, in mulkiya ce ingantacciya ce, in zaujiya ce ingantacciya ce, in dai ta inganta min bidaya.
Na'am. Na'am. Cewa auren ya lalace misali. Na'am.
Amma Akwai wani abu da ya hau kansa in bai yi ba zai kasance yanzu akwai laifi a kansa kenan in bai yi ba.
Wajibi. Na'am.
In kuma ya yi fa ni'ima, in kuma gurin bari ne ya kasance ya ki bari, shi ma akwai abin da ya hau, akwai laifi a kansa.
Laifi a kansa.
In kuma ya bari zai kasance yanzu ya sauke abin da ya hau kansa.
Na'am. Lallai wannan babban mulahaza ne.
Eh na'am.
Na'am.
Shi sa malam yake cewa daga cikin hikimar sanin ire-iren waɗannan hukunce-hukunce ɗin ga dukkanin 'yan uwa da 'yan uwa waɗanda ya kasance ba sa cikin maidan irin wannan na karatu da kuma 'yan uwa ɗalibai da kuma malamanmu, shi ne ya kasance mutum ya san nafsin ita wazifar da ta hau kansa, ya san menene wannan abin da ya hau kan nasa, sannan kuma ya san menene bayan ya santa daga nan zai san anwa ɗinta, tana da nau'o'i daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan daga nan bayan ya san anwa ɗinta zai san menene aksam ɗinta.
Na'am.
Kaga alal akal zuwa wannan mustawa ɗin ya san ainihin abin da ya kasance yanzu ya hau kansa, sawa'un ɓangaren taklifi ne ko kuma ɓangaren wada'i ne. Bayan ya san asalin nafs, asalin wazifar da ta hau kansa, to kuma akwai waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da wannan abin da ya hau kan nasa, domin sai sun cika ne bayan ya san nafs ɗinta, ya san ainihin ta, ya tashi da wannan abin da yake da alaƙa da su ne, sannan ya kasance in ya aikata sai ya kasance yanzu ya sauke abin da ya hau kansa.
Ya hau kansa.
Kamar misali ya san hukunce-hukuncen wannan abin da ya sani ɗin.
Na'am.
Wannan abin da ya sani ɗin ya san menene me hukunce-hukuncensa, sannan ya san auƙat ɗin da zai iya aikata wannan abu ɗin, duk da yanzu ya san meye hukuncin wannan abin na cewar wajabci ne ko haramci ne ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya san auƙat ɗin da zai kasance ya sauke wannan wazifa ɗin, kamar lokacin sallah, lokacin azumi da makamantan ire-iren wannan.
To awas. Na'am.
Sannan ya san hudud ɗin da ya kasance shari'a ta iyakance wannan wazifa ɗin. Kaga yana da alaƙa da menene nafs ɗin wannan wazifa ɗin bayan ya santa da anwa ɗinta da menene aqsam ɗinta.
Na'am.
Sannan ya san mawarid, gurare, bayan akwai bambanci da auqat da mawrid, lokaci daban, guri muhalli da zai kasance mawrid ɗin da za a sauke wannan wazifa ɗin, shi ma duk yana da alaƙa da nafs ɗin ita wannan menene wazifa ɗin da ya kasance ya sani tun a baya.
Na'am. Gurare. Na'am. Guri. Na'am.
Ya san shurut waɗanda sai sun cika ne, kamar yanzu abin da ya shafi menene hukumul wada'i, abin da ya shafi menene ya shafi zaujiya. Akwai wasu shurut akan mai aure ɗin da wadda za a aura ɗin da kuma shi kansa aure ɗin, wanda yake samuwa baya samuwa sai wasu shurut sun cika tukunna. To kaga in ba a san duka wa'annan ba, dan an san asalin ita wazifa ɗin wadda ita ce auratayya ɗin, to kaga in ba a san abin da yake da alaka da ita ba, za a iya menene sauke ita wannan nafs ɗin wazifa ɗin ba.
Na'am.
Dole ya kasance ya san duka menene shurut ɗin da duka kuma wasu muqaddimat na ita wannan wazifa ɗin da ya san nafs ɗinta, ya san anwa ɗinta, ya san menene aqsam ɗinta. Wanda abin da kuma marhala ta biyu kenan. Marhala ta uku wadda ita ce take da gayar muhimmanci shine ya san daga gurin wa zai san nafs ɗin wazifa ɗin da kuma abin da yake da ta'allakuwa da ita wannan menene wazifa ɗin.
Wazifa ɗin. Na'am.
Daga gurin wa zai san wannan, ba daga gurin wane ne ya kasance yanda shari'a ta zo da nafs ɗin wazifa ɗin, sannan ta zo da abin da yake da alaƙa da wazifa ɗin, haka ma ta zo daga gurin wanda zai kasance ya karɓi wannan wazifa ɗin, ya karɓi abin da yake da alaƙa da wannan wazifa ɗin. Ta yaya zai karɓa? Ta hanyar ya kasance ya santa, ya koye ta, ya yi dirasarta daga gurin wanda ya kasance ahalin wannan ne wanda za a karɓa daga gurinsa ne, kamar yadda ya kasance shari'a ta bayyana, ta yadda ya kasance ta bayyana wazifa ɗin, ta bayyana abin da yake da alaƙa da wazifa ɗin, kuma ta bayyana daga gurin wa za a karɓi menene ita wazifar da abin da yake da alaƙa da wazifa ɗin, bayan shi ma wanda za a karɓa daga gurin nasa ya cika dukkanin sharaɗai, ya cika dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance shari'a ta lazamta masa sai ya cika su, sai ya san su, sai ya aikata su, sannan ya cika dukkanin sharaɗai. Sannan kuma shi wanda zai karɓa ɗin bayan ya san shi, ya san hanyoyin da zai bi ingantattu a bisa mahanga ta shari'a da ma'aunai na shari'a domin ya kasance ya samu wannan ma'alumat ɗin abin da ya hau kansa da yadda zai sauke su da yanda da abin da yake da alaƙa da abin da ya hau kansa daga gurin shi wanda ya cika wannan sharɗai ɗin na cewar menene a koma masa domin ya kasance an karɓi wannan ma'alumat ɗin daga gurinsa, domin Da haka ne, da waɗannan marahil ɗin guda uku ne zai kasance mutum ya san abin da ya hau kansa, ya san meye yake da alaƙa da abin da ya hau kansa, ya san daga gurin wa zai karɓi wannan abin da yake da abin da ya hau kan nasa da abin da yake da alaƙa da abin da ya hau kansa.
Na'am.
Sai ya kasance yanzu ya san abin da ya hau kansa da sura ta gabaki ɗaya. Abin da ya rage masa kawai shine ya aikata kamar yadda ya kasance shari'a ta umarce shi. In kuma ya aikata da dukkanin sharɗai in sun cika, sai ya kasance yanzu ya sauke abin da ya hau kansa, kuma zai samu sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Na'am.
Wannan kaɗan daga cikin hikimar sanin ire-iren waɗannan hukunce-hukunce ɗin kenan.
Hukuncen kenan. Na'am.
Ƙari akan haka, Malam Yahya,
Na'am.
Malam ya bayyana mana hukumar shar'i, ya bayyana mana rabe-raben hukumar shar'i zuwa taklifi da wada'i.
Haka ne. Rabe-rabensa. Na'am.
Amma idan ban manta ba, da muka ambaci taklifi, mun ambaci a ƙarƙashinsa akwai wajabci, akwai haramci, akwai ibahanci, akwai karhanci, akwai istihbabanci.
Na'am. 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 Na'am.
Shine yanzu waɗannan rabe-raben na hukumar taklifi yake so ya mana magana a nan guri ɗin, inda yake cewa aqsamul hukumar taklifi, rabe-rabe na hukunci na taklifi, wanda ya kasance shi kansa hukumar taklifi ɗin, kan mu manta, ɓangare ne na hukumar shar'i.
Na'am. Na'am. Ci taklifi. Na'am.
Shi kamar yadda muka ambata a baya, shi ilmul usul yana tafiya ne daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Sai wannan.
Ba a santun ba duk suna da alaƙa da juna.
Daki daki. Sannan kuma duk suna da alaƙa da juna.
Ba ana nufin cewar yanzu an gama da wancan maudu'in an gama da shi ba kenan. A'a, abin da za a ɗora a nan gaba yana da alaƙa da abin da aka bari. Don haka idan ba mu fahimci abin da muka bari a baya ba, to abin da yake da na gaba ba za mu fahimce shi ba sosai, ko kuma idan mun fahimce shi ba za mu iya alakanta shi da abin da ya kasance ya gabace shi ba, kuma ba zai yi tasiri ba ma damar ya kasance menene ba mu alakanta shi da abin da ya kasance ya gabace shi ba.
A baya ba.
Don haka abin da yake ya kamata mu mai da hankali ya kasance mun san duk nukuta idan muka zo, to ya kasance mun yi dirasa ta dirasa ingantacciya ta yadda zai kasance mun fahimce ta kuma kan mu manta ta, saboda ta gaba in muna so mu fahimce ta tana da alaka da waccan, balma tana da tasiri, balma ba za a iya tatbiqin ta ba face sai an ɗauko abin da ya kasance ya gabace ta.
Na'am. Tana da alaƙa. Na'am.
Yake cewa rabe-rabe na hukumar taklifi, kafin ya shiga shi kansa rabe-rabe ɗin, yake cewa dole ne mu san cewar shi hukunci na taklifi, wanda shi ne ahkam, hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa, suke da irtibati da ayyukan mukallafi ko kuma da ayyukan mutum kai tsaye, inda za a ce yi sallah, kar mutum ya sha giya, wajibi ne kai adalci, kai tsaye yake da alaƙa da su shi akan kansa. Ko kuma in ya kasance hukumar taklifi ne wanda yake a gefen hukumar wada'i, na cewar wajibi ne ka ciyar da wannan matar taka, wajibi ne ki wa wannan mijin naki da'a, wajibi ne kar kai tasarrufi da mulki da kayan da ba naka ba, ko wani abu makamancin haka, wanda ya kasance yana bayyana aiki din da kuma yadda za a yi aiki din da alaƙar aiki din da wanda zai tashi da aiki din, na cewar kai tsaye ake yin magana da shi.
Na'am. Na'am.
Kaga shine ai hukumar taklifi din da ya kasance mun bayyana a baya.
Na'am.
Yake cewa to shi wannan hukumar taklifi din bai samu ba sai sakamakon cewar akwai wata maslaha.
Na'am.
Ko kuma ina ne ya kasance akwai maslaha? Inda aka ce mutum wajibi ne yi, wajabci kenan.
Na'am.
Ko ina sannan kuma ƙari wajen maslaha inda aka ce mustahabbi ne mutum yayi, ko kuma ibaha ce mutum yayi, wannan dukkanin akwai maslaha.
Mustahabi ne. Na'am.
Amma maslaha din sai ta kasance menene? Tana da rutuba rutuba ce ko daraja daraja ce.
Na'am. Daraja. Na'am.
Ta wajabci ta fi ta istihbabanci, ta istihbabanci ta fi menene?
Ta istihbabi.
Ta ibahanci.
Ta ibahanci.
Kaga maslaha a nan kenan. Ko kuma mafsada, ko kuma abin da ya kasance wannan akwai babu maslaha a ciki, mafsada ce a ciki, abin ƙi ne a cikinta, kamar inda aka kasance menene an haramta ko kuma an karhanta, wanda za mu ga cewar wannan karhanci ɗin duka karhanci ne da harmanci ɗin da karhanci ɗin, amma ta hurmanci ta fi menene?
Na'am. Shi. Na'am. Ha, na'am. Karhanci. Tafi
Ta fi tsanani akan ta karhanci.
karhanci. Na'am.
Yake cewa to dukkansu wannan taklifi ɗin ba a samar da shi ba sai sakamakon cewar akwai maslaha ko kuma menene akwai mafsada wanda ta kasance ta samu a cikin abin da yake da alaƙa da wannan menene ahkam ɗin.
Mafsada.
Muta'alliqat a nan guri ɗin, abin da yake da alaƙa da wannan hukunci ɗin.
Na'am.
Kamar me? Kamar idan muka samu inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aqimis sala, A ilmul usul kamar yadda za mu zo nan gaba, kaga hukunci ne.
Na'am.
Aqimus sala, shi aqimu kaga ai hukunci ne wanda yake bayyana cewar yanzu mutum ya tashi ya sallah. Ta ya muka fahimci cewar wannan hukunci ne?
Na'am.
Ta yadda ya kasance ya zo da siga ta fi'ilul amr. Siga ta fi'ilul amr a cikin ilmul usul kamar yadda bayani zai zo nan gaba, yana menene?
Na'am.
Ya dullu alama za alal wujub.
Hujub.
Wajabci menene yake ɗauke da shi? Yana bayanin hukuncin cewar dole mutum ya tashi da wannan aiki din.
Na'am.
Kaga hukunci ne a nan guri din. Me muta'alliq din wannan hukunci din? Ita ce sallah. Ta yadda ya kasance in ban manta ba a bayan malam ya ambata mana cewar wannan khitab ne wanda ya kasance yana bayyana menene asalin hukuncin abin da ya hau kan shi wannan wanda ake so ya tashi da wannan aiki din.
Na'am. Na'am.
Don haka sai ya kasance ba shi ne hukuncin ba, shi an yayi bayyana ne, yayi kashif ne akan shi menene, akan shi hukunci din.
Na'am. Hukuncin shi ɗin. Na'am.
Don haka duk lokacin da aka ce mutum ya abu kaza ko kuma kar kai abu kaza, to inda aka ce mutum ya yi to maslaha ce a ciki, inda aka ce kar ya yi to mafsada ce a ciki, wadda take da alaka da menene, da wannan abin da aka ce ya yi din ko kar ya yi. Sawa'un sallah ce ko azumi ne ko zakka ce, gurin yi kenan. Sawa'un gurin rashin yi, abin da ya shafi muƙaddara sata, ƙarya, shan giya, sai aka ce kar mutum ya yi. Kaga nan guri din menene, akwai menene, mafsada ne a nan guri din.
Na'am. Na'am.
To su wa'annan ayyuka din su ne suke da alaka, su ne muta'alliqat ɗin, su ne wanda suke da alaka da menene, da hukunci din da ya zo kafin su ko kuma bayan su. Menene hukunci din? Shine cewar mutum kai ya wannan abu, kamar inda aka, ko kuma mutum ya wannan abu, kamar inda aka ce ya tsaye da sallah.
Na'am. Na'am.
Don haka ya ci gaba da cewa, don haka a lokacin da ya kasance shari'u ya ƙul, lokacin da ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ko kuma mai shar'antawa yake cewa,
Ga lokacin da ya fara kallon mu insha Allah.
khairan, yake cewa sallah wajiba ce. To wannan amr ɗin ya zo ne sakamakon cewar akwai wata maslaha ko kuma akwai wata hikima a cikin ita wannan sallah ɗin wadda take da alaƙa, take da muta'alliq, take da alaƙa da wannan umarni ɗin na cewar menene, mutum ya tashi ya wannan sallah ɗin, ta yadda ya kasance an ce wajiba ce.
Na'am. Sallah na'am.
Wannan wajabci ɗin bi ma'ana shine hukunci ko kuma shine khitab ɗin da yake bayyana hukuncin cewar yanzu menene, ita wannan sallah ɗin wajiba ce.
Na'am.
Bata zama wajiba ba a nan abin da malam yake so ya ce face sai da ya kasance akwai maslaha, akwai hikima a cikin ita menene, sallah ɗin. Ƙari akan haka, don haka sai yake cewa ita wannan sallah ɗin ta kasance ta zama wajiba ne sakamakon cewar akwai maslaha a cikinta.
Na'am.
Don haka samar da wajabci ɗin ya zo ne sakamakon cewar wannan maslaha ɗin tana cikin wannan aiki ɗin. Haka ma idan inda shari'u yake cewa kan mutum ya sha giya, to wannan haramci ɗin ya kasance shi ma ya zo ne sakamakon samuwar mafsada a cikin hawa ko kuma aikata shi wannan menene, shan giya ɗin.
Na'am. Na'am.
Don haka haka ma abin da ya shafi istibabanci ko karhanci ko kuma ibahanci.
Na'am.
Dukkanin inda aka ce mutum ya yi ko ya bari, wannan wata muƙaddima ce malam yake so ya gabatar mana.
Na'am.
Dukkan inda aka ce mutum ya yi ko ya bari a dukkanin martaba ɗin yi ɗin, kamar na wajabci da istibabanci da ibahanci, a dukkanin martaba ɗin karkai ɗin kamar haramci da karhanci, to zai kasance inda aka ce a yi akwai mafsada, akwai maslaha ne a ciki, akwai hikima ne a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, ya danganta da girman hikima ɗin ko da martabar hikima ɗin ko da darajar ita hikima ɗin.
Misali mu ce shi wajibi 100% misali.
Na'am, misali.
Na.
Ko kuma shi abin karhanci, abin da ya shafi istibabanci misali ko 70 ko 50 cikin 100.
Na. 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 Na'am.
Ibahanci mutum shi ma wata percentage a cikin 100.
Na'am. Misali.
To akwai maslaha ne a ciki.
Na'am.
Duk inda aka ce mutum ya bari to akwai menene, akwai mafsada ne a ciki, sai sa ya kasance misali aka ce mutum ya bar wannan.
Na'am.
Wannan muqaddima ce wanda malam ya gabatar na cewar kan mutum ya fahimci cewar daga lokacin da aka ce masa wannan abun wajibi ne ko wannan abun haramun ne, kamar yadda zai zo bayanin ɗaya bayan ɗaya na wa'annan, ko wa'annan abun ibaha ne ko
Ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
makaruhi ne ko kuma mustahabi ne ya ɗauka kawai a'a abathan aka faɗi haka kawai an faɗa ne kawai don ganin dama, a'a ba haka bane.
Na'am.
Kowanne akwai waɗansu abubuwa waɗanda na maslaha waɗanda suke komowa kan wanda ya wannan aiki ɗin idan ya kasance ya aikata shi. Don haka ma sai aka ce kai tsaye wannan aiki ɗin, kai tsaye aka fahimce shi aka fuskance shi da wannan aiki ɗin.
Na'am.
Lokacin da aka ce kar kai wannan aiki ɗin, akwai wata mafsada, akwai wani abin ƙi, akwai wani abin da ba a so ya same ka wanda zai dawo akan kanka.
Na'am. Na'am.
Ko da babu uquba fa, bi gaddin nazar an cewar za a yi wa mutum uquba a duniya ko a lahira ko wani abu makamancin haka, shi akan kansa aiki ɗin in aka bakka da shi da aiki ɗin za ga cewar yana da wata mafsada wanda
Na'am. Na'am. Misali idan mu ɗau shan giya, yana cutar da jikin ɗan adam.
na'am yana cutar da mutum, zai bugar da shi, zai fita hayyacinsa, zai fita hankalinsa da makamancin ire-iren wannan.
Na'am. Na'am.
To mafsadar da take ciki ba za a iya tahammulin a ce maka yanzu mutum ma zai iya yin ta ba ko da min babin karhanci ba ne.
Shine. Na'am. Na'am.
Sai aka ce dole mutum ya bar wannan 100% dole ya bar ta.
100% kawai. Na'am.
To akwai wani abu ne wanda na ƙi aka ce mutum ya bar wannan. Don haka duk abin da ayyukan da mutum zai yi shine malam ya ambata mana a baya, baya wuce ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa ɗin na aqsam ɗin hukumar taklifi guda biyar wa'anda ya ambata mana.
Na'am. Na'am.
Kuma wa'annan ahkam hukumar taklifi ɗin guda biyar ɗin ba duk inda aka ce mutum ya yi to akwai wani gwaggwaban abin alheri ko kuma na maslaha wanda zai koma masa.
Na'am.
Bi gaddin nazar an cewar yanzu akwai sakamako, akwai lada, akwai ajar, akwai thawab, akwai wani abu makamancin haka. A'a, bainahu da aiki din zai kasance akwai abin da ya kasance zai koma masa.
To insha Allah.
Haka ma in aka ce ya bari ba tare da duban cewar a'a za a yi mai iqaba ba, zai samu zunubi ba, ya aikata ma'asiya ba da makamantan irin wannan.
Laifi.
Tsakaninsa da aiki din akwai wani abu na mafsada wanda ba a so ya same shi, shi yasa aka ce ya bari.
Na'am. Na'am. To insha Allah.
Wannan ita ce muƙaddima ɗin kafin mu zo kuma mu shiga ɗaya bayan ɗaya mu ga me ake nufi da kowanne daga cikinsu.
Na'am, to insha Allah akramakallah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan dai kuna jin daɗin shi wannan bahasi namu. Sannan kada ku manta idan mu dawo daga hutu na rabin lokaci, fili ɗin naku ne, za ku iya shigowa domin ba da gudunmawa ko kuma tambaya akan shi wannan darasi namu insha Allah. Da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata dai za ku shigo filin naku domin ba da gudunmawa ko tambaya ko ƙarin bayani insha Allah. To amma kafin mu fara samun saƙonninku ko kuma kiranku insha Allah, za mu ci gaba da shi wannan bahasi namu mai gayan muhimmanci. To akramakallah, ina tunanin kafin masu filin su fara amfanuwa da fili ɗin, za mu ci gaba da karatu insha Allah.
Na. Malam Yahya, zuwa wannan gaba ɗin da malam ya ambata mana kafin mu je hutu, ya kasance natija ɗin shine cewar shi hukumar takalifi ya kasu zuwa kaso biyar, shine cewar haramci da karhanci da wajabci da ibahanci da istihbabanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma duk aikin da mutum zai yi daga cikin ayyuka, sawan ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, baya huce ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin guda biyar.
Na'am.
Sannan kuma duk ko da hukumar wada'i ne, to zai kasance gefensa akwai menene hukumar taklifi.
Na'am.
Sannan kuma su waɗannan ahkam ɗin guda biyar ko aqsam ɗin waɗanda suke a ƙarƙashin hukumar taklifi, ba an samar da su ba ne a kai haka nan kawai ba.
Na'am. Na'am.
A'a, sakamakon inda aka ce a yi da dukkanin maratib ɗinsu, to akwai wata maslaha ne da take komawa kan wanda ya kasance an ce wannan aiki ɗin, ba tare ma da duba zuwa cewar zai samu wani sakamako a nan gidan duniya ko gobe lahira ko kuma a dukkanin gidajen guda biyu ba.
Na'am. Na'am.
Haka ma inda aka ce ya bari, akwai wata mafsada ne wanda ya kasance wani abin ƙi wanda ya kasance ba a so ya samu wanda ya kasance ya ƙi ji ya tashi wannan aiki ɗin ba. An ce kar yayi amma yayi, to ba a so ya same shi ne, sai aka ce misali kar yayi, ba tare da ma duba zuwa ga menene uƙubar da zai kasance ya samu a wannan gidan duniya ko gobe kiyama ko kuma ya kasance a duka gidaje ɗin guda biyu ba.
Na'am. Na'am.
Don haka zai kasance ba haka nan ba ne, akwai hikimomi a ciki wanda ya kasance suna cikin wa'annan aiki ɗin gurin da aka ce a yi a yi, don haka sai Allah ya ce ya yi.
Na'am.
Inda aka ce ya bari ya bari, don haka ba akwai wata mafsada a ciki ne, don haka aka ce menene ya bar wannan aiki ɗin.
Ya bari. Na'am.
Ba kawai haka nan ba ne, a'a, bisa hikima da Maslaha ne aka ce yayi, bisa mafsada ne da cewar wannan abun ba shi da kyau sai aka ce ya bari. Sannan yake cewa
Na'am.
su wa'annan aksam ɗin na taklifi ya kasance an raba su ne da hasr na aql, bi ma'ana maza wa'ansu akthar ba zai yiwu ya kasance sun zo fiye da haka ba.
Na'am. Na'am.
Hankali yana hukunta cewar su biyar ɗin nan ne zai kasance menene sun taƙaitu.
Na'am.
Ta yadda ya kasance ba zai yake cewa ba zai yiwu ya kasance an sawwara akthar min wa'annan guda biyar ɗin ba.
Na'am.
A iya sawwara, a iya hakaito ko kuma a iya
Kawo.
farlanta cewar za a iya samar da fiye da guda biyar ɗin.
Na'am.
Yake cewa duk da cewar wa'ansu mazahib ɗin na musulunci sun sawwara fiye da haka ko kuma ƙasa da haka.
Na'am.
Amma ya ce idan ka koma kai dukka ta hankali, dukka akaliya, za ka ga cewar dukkan ko wanda ya yi ƙasa da haka ɗin ko wanda ya sama da haka ɗin a gurin raba-raba su, za ka dai suna komawa asalinsu da asasu suna komawa ɗaya daga cikin wayannan guda biyar ɗin ne.
Na'am. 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 Ya zuwa dai biyar ɗin. Na'am.
Wannan nukta ɗin kenan. Nukta ta ƙarshe wanda malam yake so ya bayyana mana cewar shi wannan maslaha ɗin da mafsada ɗin da take cikin inda aka ce a yi da inda aka ce a bari, inda ya kasance akwai mafsada kenan.
Na'am. Na'am.
A wa'yansu gurare ɗin zai kasance ta iya bayyana wa wa'yansu daga cikin mutane sakamakon ko tatsawur na ilimi ko na tajriba ko wani abu makamancin haka, za su iya fahimtar me maslaha cikin wannan aiki ɗin, sai kasance menene sun iya gano maslaharsa, don haka ma aka ce a yi.
Na'am.
Ko kuma me mafsada cikin wannan aiki ɗin, sun iya gano mafsada cikin aiki ɗin, sai aka ce don haka ma aka ce menene kar a yi.
Kada a yi.
Zai iya bayyana wa wa'yansu sakamakon waɗannan juhudi da suka tashi da shi, sai ya kasance sun iya fahimtar abin da yake ciki.
Na'am.
Don haka wanda bai tashi da irin wannan juhudi din ba, ba dole ya kasance menene ya bayyana masa ba.
Haka ne.
Wannan martaba ta farko kenan. Martaba ta biyu zai iya kasancewa ga baki ɗaya da wanda ya yi juhudi din ya kai wata mustawa misali ta istinbadi ko ta fahimtar nassi ko wani abu makamancin haka, da wanda ma bai kai ba, da wanda ma misali ba a maidan ba a mahalli yake na irin wannan karatun da zai iya kaiwa ga wannan mustawa ba, ga baki ɗaya ba wanda ya fahimci menene meye maslahar da ya sa aka ce a wannan aiki din ko kuma meye mafsadar da ta ce kar a ta sa aka ce kar a yi wannan aiki din.
Na'am. Na'am.
Don haka mutum kawai zai yi menene ta'abbudan ne. Na marhala ta farko din ma ta'abbudan ce, amma menene mutum ya bayyana masa me yasa aka ce yi wannan aiki din.
Na'am. Haka ne.
Marhala ta uku, shi shari'u da kansa a waɗansu mawarid ɗin yana iya bayyana me maslahar yin wannan aiki din, ko ya bayyana ta gabaki ɗaya da shakalinta, ko kuma ya bayyana wani juz'i nata.
Na'am.
A waɗansu gurare ɗin kuma shi ma zai iya bayyana meye mafsadar yin wannan aiki ɗin, ta yadda ko ya bayyana ta gabaki ɗayanta ko kuma ya kasance ya bayyana wani juz'i nata, wani ɓangare nata.
Na'am.
Natijar da malin yake so ya kai gare ta shine cewar sawa'un ka fahimci maslahar cikin wannan aiki ɗin ta hanyar da ya kasance shari'u ya bayyana ta, ko juhudinka ya kai ka fahimci haka ɗin ta hanyar nusus ko wa'yansu abubuwa ko kuma wa'yansu ulum wanda ya kasance a mahallinsu suke, sawa'un mutum ya fahimce su ko kuma bai fahimci haka ɗin ba ta hanyar da ya kasance afwan a wancan marhala din ya fahimci maslaha din inda aka ce a yi, ko kuma ya fahimci mafsada din inda aka ce kar a yi, ko kuma bai fahimci haka din ba sakamakon cewar shari'u bai bayyana haka din ba, ko kuma juhudinsa bai kai shi ya iya ganowa ba, ko kuma a'a shi ba ma ahalin yin haka din ba ne ba, ahalin ba da wannan ƙoƙarin ba ne gurin bayyana sakamakon cewar shi ba a mahallin haka din yake ba, ko kuma ma a'a gabaki ɗaya babu mahalli, babu damar a iya fahimtar maslaha ko mafsada ɗin, to abin da ya hau kan mutum, sawa'un ya fahimta ne ko bai fahimta ba ne, ahalin haka ne ko ba ahalin haka ba ne, shari'u ya bayyana ko bai bayyana ba, mutum ya aikata shi ne sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Na'am. Na'am. Mafsada ɗin. Na'am. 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 Ko bai fahimta ba. Mhm. Na'am.
Inda aka ce yayi yayi, inda aka ce ya bari kar, inda aka ce ya bari kar yayi.
Na'am.
Kar yayi nuni da cewar wannan maslaha, wa afwan, wannan mas'ala ɗin ko wannan maurid ɗin ko wannan mutumi ɗin ko wannan mas'ala ɗin ba ta da alaƙa da musulunci, ko ba ta da alaƙa da mazhaba, ko kuma wani abu ne shi da ya shafe shi, ko wani abu ne da ya gani ana yi, ko wani abu ne da wani ya ce mai ya yi, ko wani abu ne da ya gada ya gani ana yi, ya taso ya ga ana yi, don haka zai yi shi kamar yadda ya ga ana yi, ko aka umarce shi, ko ransa yake so, ko wani abu makamancin haka, ko ya ce wannan ba mas'ala ce ta addini ba, ko kuma ba shaksiya ce ta addini ba, don haka ya ga dama ko ya cuce ta ko wani abu makamancin haka, ko kuma ba mas'ala ce ta addini.
Na'am.
Ba ya ga dama ya yi ta yanda ya ga dama ko wani abu makamancin haka, ko ba guri ne wanda ya kasance na addini ko na mazhab ba, don haka ya ga dama ya yi irin tasarrufat ɗin da ya ga dama ko wani abu makamancin haka. Wannan duka komai wannan abin da muka ambata yana da cikin wa'ancan aqsam ɗin guda uku da malam ya ambata.
Na'am.
Da abin da tsakanin mutum da Rab da bawa da Allahnsa, tsakaninsa da ɗabi'a, tsakaninsa da sauran mutane, wa'inda dukkanin uku ɗin kuma ba sa wuce wa'innan ahkam ɗin, ɗaya daga cikin ahkam ɗin guda biyar na cikin hukumar takalifi.
Ba da Allah. Na'am. Guda biyar.
Don haka ba wata mas'ala ko wadda take da alaƙa da wani mutum ko da wani guri ko da wani lokaci ko da wata ɗabi'a ko da wani abu wanda mutum zai ce misali wannan alaƙa ɗin ba ta da alaƙa, wannan mas'ala ɗin ko wannan ƙadiyya ɗin ba ta da alaƙa da addini ko da shari'a ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Don haka yanzu ya ga dama ya yi ta yanda yake so, ko yanda ya gada, ko yanda ya gani ana yi, ko yanda wani ya masa ishara ko wani abu makamancin haka. A'a, dolen ka ka yi ta ta yanda ya kasance shari'a ta zo da ita, ta koyar da ita, ta yi umarni a yi ta, kuma ta ba da kai, ta bayyana kaifiya da shakali ta yanda ya kasance shari'u yake so ya kasance an aikata wannan wazifa ɗin domin ya kasance an sauke ta. Mutum ya sauke abin da ya hau kansa.
Na'am.
In ko ba haka ba zai kasance akwai taklifi da mutum menene ya hau kansa. Ta yaya za ka sani kuma ka bi ta hanyar da ya kasance shari'a menene ta yi wannan tanadi ɗin. Don haka sawa'un ka fahimci maslaha ɗin gurin yi ɗin ko baka fahimta ba shine ka aikata. Ka fahimci mafsada ɗin gurin kar a yi ɗin ko baka fahimta ba shine kar ka aikata. A marhala ta farko, na'am, ka fahimta ko kuma ka am dama an bayyana ka fahimta ko kuma a'a juhudinka ya kai ka fahimta, wannan wani abu ne haske bisa haske.
Na'am. Ka fahimta. Haske. Na'am.
Amma a marhala ta farko shine inda aka ce ayi ayi, inda aka ce a bari kawai a bari, shine zai kasance menene maslahar mutum duniyarsa da lahirarsa.
A bari. Da lahirarsa. Na'am.
Zuwa nan guri ɗin Malam Yahaya, sai malam yake so ya ɗauki wannan aqsam ɗin guda biyar na hukumar takalifi ya mana bayanin ɗaya bayan ɗayan su tare da ba da misali ta yadda zai kasance mun iya ƙara fahimtar shi menene aqsam na hukumar taklifi.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa amma aqsamul hukumar taklifi al-khamsa fahiya.
Na'am. Na'am.
Yake cewa aqsam na hukunce hukunce na taklifi guda biyar su ne.
Na'am.
Yake cewa al-awwal al-wujub, inda aka ce wajibi ne mutum yayi, kaga akwai wata maslaha a ciki, shi yasa aka ce mutum yayi wannan aiki din. Yake cewa wa huwa al-ilzamu bi fi'l shay'in, shine a lazamta wa mutum ya aikata wani aiki, wani abu afwan, ya aikata wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wal man'u an naqidihi, kuma a hana masa yayi abin da ya kishiyanci ko ya khalafa wancan abin da aka ce yayi.
Eh.
Misali inda aka ce yayi sallah, dole yayi sallah.
Na'am.
Kaga kuma sannan an hana masa naqid din yin sallah. Me abin da yake naqid din yin sallah shine kin yin sallah din.
Ƙin yin sallah. Na'am.
To an haramta masa wannan ko kuma an hana masa yin wannan.
Na'am.
Fal shari'u, to shi shari'u shi Allah kenan, yulzimul mukallafa, yana lazimta wa mukallafi wanda ya kasance da dukkanin sharɗai ɗin taklifi wanda muka ambata, shine abin da ya shafi ƙudura da hankali da na'am hankali, sannan kuma ya kasance yana da ƙudura, sannan ya kasance yana da akwai sharaɗi na uku ɗin na ƙarshe wanda ya kasance na'am ya kasance yana da shekaru.
Na'am. Na'am. Shekarunsa ya kai. Na'am.
Na'am, in ya kasance yana da shekaru da ƙudura da kuma istita'a, in ban manta ba, sai ya kasance shine shurut ɗin guda uku.
Na'am.
To in ya kasance ya cika su, bi wujubil ityani bis salat, shine ya kasance shari'u ya lazamta masa ya kasance ya zo da menene ita wannan sallah ɗin.
Na'am. Sallah. Na'am.
Wa yamna'u an naqidha wa huwa tark, sannan kuma ya hana masa ya kasance yayi wannan, yayi naqid ɗinta, shine ya bar wannan sallah ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan wannan duka ma'anar wajabci yake so ya bayyana mana.
Na'am.
Walakin la bi nahwin yakunu alwujub murakkiban min fi'li shay'in wa naqidihi wa huwa tarku. Amma shi wannan wajabci ɗin fa da aka ce wajibi alwujub na farko ɗin wanda yake da ma'anar wa huwa al-ilzamu bi fi'li shay'in, shine wajabcin ya kasance ya aikata wani abu da hana masa cewar yayi naqid ɗin wannan abin da aka ce yayi.
Na'am. Na'am.
Yake shine yayi wani istidrak a nan guri ɗin.
Na'am.
Yake cewa walakin la bi nahwin yakunu alwujub murakkiban, ba da shi wannan wajabci ɗin ba da yanayin da zai kasance an yi an Kawwana shi, an rakkaba shi, an haɗa shi daga abubuwa guda biyu ba. Me abubuwa guda biyu din?
Na'am.
Min fi'li shay'in, na daga ya aikata wani abu, shine kamar sallah, wa naqidhihi, da kuma menene, ya bar wani abu wanda ya kasance shine rashin kin yin sallah din. Ba wa'annan abubuwa din ake nufi da shine duka wujub din ba.
Na'am.
Wa huwa tark shine naqid din ba, ba shi ake nufi ba da shine wujub din.
Na'am.
Wujubin kawai shine yayi wannan sallah din. A nan guri din wajibcin abu shine yin wannan sallah din.
Na'am.
Alwujuba abin da ake nufi a nan yi sallah din, ba yana ɗauke da cewar wajibci din yana ɗauke da ma'anar kar ka ƙi yin sallah din ba kuma.
Na'am. Na'am.
A'a, wajabcin a nan yana da ma'anar kawai iltizam da wannan shai ɗin, wannan abin da aka ce ka aikata, wato menene sallah ɗin.
Na'am.
Amma rashin ƙin yin sallah ɗin baya daga cikin ma'anar ita wajabci ɗin.
Lokacin mu dai saura minti 2 insha Allah.
Khairan. Don haka wa inna ma ala nahwil ilzam, bal shi wajabci ɗin an samar da shi ne ala nahwil ilzam, cewar menene ka lazimci abin da aka ce ka aikata, ita ce menene sallah.
Na'am. Sallah.
Menene sannan kuma ilzam wala buddiya al'aqliya, da kuma abin da ya kasance dole wanda yake da hukunci na hankali.
Na'am.
Don haka a nan guri din bisa wannan tafsir din na wajabci za mu fahimci wa'insu nukat.
Na'am.
Na farko, ita in aka ce abu ne wajibi akan wannan, wajibi ne mutum ya aikata wannan abin, yana da ma'anar cewar ya lazimci shi wannan abin, sannan kuma kar ya zo da abin da zai khalafa wannan al'amari din.
Wajibi. Na'am. Abu. Na'am.
Shine ya ba mu misali kamar sallah. In aka ce mutum ya sallah, to wajibi ne akan wannan mukallafi din ya kasance ya tashi da wannan sallah din.
Sallah ɗin. Na'am.
Sannan kuma kar ya kasance ya ƙi yin abin da ya kasance an zai khalafa wannan wajabci din, shine ya kasance ya zo da naqis ɗinsa, bi ma'ana tarkus sala din kenan.
Na'am. Na'am.
Amma kuma tarkus sala din a nan guri din ko man an naqis din, shine malam yake so ya istidrak, yake cewa wannan da man din da tar man din na naqis din da tark din na naqis din shi wannan shay din shine sallah din, baya daga cikin ma'anar wajabci din fa da aka ce alwujub din.
Na'am. Mhm. Wa. Na'am.
A'a, ba an kawwana wujub din daga gurin cewa iltizam da shay ba ne da kuma menene tark naqid din wannan shay din ba ne. A'a, ba haka ba ne aka rakka baya ba da wannan wujub din ba ne.
Na'am. Na'am.
Wujub din kawai shine ilzam, amma da ilzam na hankali yana nuni da cewar menene kar kai abin da zai menene khalafa wannan wajabci din.
Na'am. Wajib. Na'am.
Bal shi wannan wajabci din ya samu ne ta ilzami na menene abadiyya wanda ya kasance da hukunci na hankali.
Na'am.
Wannan shine ma'anar wajabci na farko ko wanda ya kasance kasmi na farko a ƙarƙashin menene hukumar taklifi, wanda ya kasance shine shi ma hukumar taklifi kasm na farko na menene hukumar shar'i.
Hukumar taklifi, hukumar shar'i,
Wanda insha Allah idan muka zo nan gaba malam zai ƙara bayyana mana sauran menene aqsam na hukumar taklifi din, wanda ya kasance shine akwai abin da ya shafi haramci da istihbabanci da karhanci da ibahanci insha Allah.
ibahanci. To muna godiya akramakallah, Allah saka muku da mafificin alkhairi.
Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau a madadin shi babban malamin namu watan Sheikh Abdulrahman Adam da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe Yahya Yusuf Saminaka, muke yi muku bankwana tare da fatan sake saduwa da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.